Duk zafin kishinki, ki roki Allah ya huci zuciyanki, ki yi focusing on tarbiyyan yaranki, saboda abin da ya kawo ki kenan duniya fa. In dai ke uwa ce, saboda menene za a kawo su karkashinki, ki zama wannan Google Map din, ki zama hanyar su na rayuwa inda za su samu ingantacciyar rayuwa. Abin da nake so mu gane, malamai sukan ce mana a kullum wai idan kana so ka yi rayuwa mai kyau, ka rinka duba na ƙasa da kai. Zan ba da ƙaramin misali. Akwai program da ake su in kuka bude YouTube, Facebook, duk dai inda za a ga bidiyo, suna kiran abin paternity court. Mafi yawanci, bari ɗauka misali a ce mutanen America, sai a kawo case ne da ga uwa ga 'ya'ya, bata san waye mahaifin ɗan ba, sai ta kawo mutum biyu, uku, hudu. Akwai wanda na ga yaro ne guda ɗaya, bai wuce shekaransa ko 17, 8, 9 haka ba. An kawo mutum ɗai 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 guda takwas, dukka takwas nan babu mahaifinsa a ciki.
Kowanne ana zo ana neman mahaifi.
Wannan Through wannan DNA test din, mutum takwas, in wanda ya san program din ya gane me Ba a samu mahaifin shi ba.
Kuma ba a samu mahaifi ba. Subhanallah.
Har ita judge in ta ce mata akwai potential men, ta ce eh, tana ganin akwai wasu guda biyu. She wasn't even sure. Allah ya baki miji, Allah ya baki ƴaƴa, dangi, yan uwa, abokan arziki sun shaida an ɗaura miki aure. Don Allah, don Annabi, wannan kaɗai ya isa mu gode ma Allah, mu zauna mu yi ibada. Wannan zafin kishin, ga dai misali kwanan nan mun gani, zai kai ki ga zaki aikata abin da it will forever and ever be there with you. Abin bakin cikin shine zai iya shafan 'ya'yanki, jikokinki, tattaɓa kunnanki.
Zuriya gaba
Kamar yadda na yi maganar legacy, na yi maganar in dai babu sunanki a Kur'ani, babu wanda zai tuna da ke.
To gara ki bar baya mai kyau.
A cikin danginki ma ba wanda zai tuna da ke, amma character ɗinki, ɗabi'unki, halayyanki shi zai ringa bin 'ya'yanki, jikokinki. Allah dai ya sa mu da. Duk zafin kishinki, ki roki Allah ya huci zuciyanki, ki yi focusing on tarbiyyan yaranki, saboda abin da ya kawo ki kenan duniya fa. In dai ke uwa ce, saboda menene za a kawo su karkashinki, ki zama wannan Google Map din, ki zama hanyar su na rayuwa inda za su samu ingantacciyar rayuwa. Abin da nake so mu gane, malamai sukan ce mana a kullum wai idan kana so ka yi rayuwa mai kyau, ka rinka duba na ƙasa da kai. Zan ba da ƙaramin misali. Akwai program da ake su in kuka bude YouTube, Facebook, duk dai inda za a ga bidiyo, suna kiran abin paternity court. Mafi yawanci, bari ɗauka misali a ce mutanen America, sai a kawo case ne da ga uwa ga 'ya'ya, bata san waye mahaifin ɗan ba, sai ta kawo mutum biyu, uku, hudu. Akwai wanda na ga yaro ne guda ɗaya, bai wuce shekaransa ko 17, 8, 9 haka ba. An kawo mutum ɗai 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 guda takwas, dukka takwas nan babu mahaifinsa a ciki.
Kowanne ana zo ana neman mahaifi.
Wannan Through wannan DNA test din, mutum takwas, in wanda ya san program din ya gane me Ba a samu mahaifin shi ba.
Kuma ba a samu mahaifi ba. Subhanallah.
Har ita judge in ta ce mata akwai potential men, ta ce eh, tana ganin akwai wasu guda biyu. She wasn't even sure. Allah ya baki miji, Allah ya baki ƴaƴa, dangi, yan uwa, abokan arziki sun shaida an ɗaura miki aure. Don Allah, don Annabi, wannan kaɗai ya isa mu gode ma Allah, mu zauna mu yi ibada. Wannan zafin kishin, ga dai misali kwanan nan mun gani, zai kai ki ga zaki aikata abin da it will forever and ever be there with you. Abin bakin cikin shine zai iya shafan 'ya'yanki, jikokinki, tattaɓa kunnanki.
Zuriya gaba
Kamar yadda na yi maganar legacy, na yi maganar in dai babu sunanki a Kur'ani, babu wanda zai tuna da ke.
To gara ki bar baya mai kyau.
A cikin danginki ma ba wanda zai tuna da ke, amma character ɗinki, ɗabi'unki, halayyanki shi zai ringa bin 'ya'yanki, jikokinki. Allah dai ya sa mu da. Duk zafin kishinki, ki roki Allah ya huci zuciyanki, ki yi focusing on tarbiyyan yaranki, saboda abin da ya kawo ki kenan duniya fa. In dai ke uwa ce, saboda menene za a kawo su karkashinki, ki zama wannan Google Map din, ki zama hanyar su na rayuwa inda za su samu ingantacciyar rayuwa. Abin da nake so mu gane, malamai sukan ce mana a kullum wai idan kana so ka yi rayuwa mai kyau, ka rinka duba na ƙasa da kai. Zan ba da ƙaramin misali. Akwai program da ake su in kuka bude YouTube, Facebook, duk dai inda za a ga bidiyo, suna kiran abin paternity court. Mafi yawanci, bari ɗauka misali a ce mutanen America, sai a kawo case ne da ga uwa ga 'ya'ya, bata san waye mahaifin ɗan ba, sai ta kawo mutum biyu, uku, hudu. Akwai wanda na ga yaro ne guda ɗaya, bai wuce shekaransa ko 17, 8, 9 haka ba. An kawo mutum ɗai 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 guda takwas, dukka takwas nan babu mahaifinsa a ciki.
Kowanne ana zo ana neman mahaifi.
Wannan Through wannan DNA test din, mutum takwas, in wanda ya san program din ya gane me Ba a samu mahaifin shi ba.
Kuma ba a samu mahaifi ba. Subhanallah.
Har ita judge in ta ce mata akwai potential men, ta ce eh, tana ganin akwai wasu guda biyu.
She wasn't even sure. Ya baki miji, Allah ya baki 'ya'ya, dangi, yan uwa, abokan arziki sun shaida an ɗaura miki aure. Don Allah, don Annabi, wannan kaɗai ya isa mu gode ma Allah, mu zauna mu yi ibada. Wannan zafin kishin, ga dai misali kwanan nan mun gani, zai kai ki ga zaki aikata abin da it will forever and ever be there with you. Abin bakin cikin shine zai iya shafan 'ya'yanki, jikokinki, tattaɓa kunnanki.
Zuri'a gaba
Kamar yadda na yi maganar legacy, na yi maganar in dai babu sunanki a Kur'ani, babu wanda zai tuna da ke.
To gara ki bar baya mai kyau.
A cikin danginki ma ba wanda zai tuna da ke, amma character ɗin. Duk zafin kishinki, ki roki Allah ya huci zuciyanki, ki yi focusing on tarbiyyan yaranki, saboda abin da ya kawo ki kenan duniya fa, in dai ke uwa ce. Saboda menene za a kawo su karkashinki, ki zama wannan Google Map din, ki zama hanyar su na rayuwa inda za su samu ingantacciyar rayuwa. Abin da nake so mu gane, malamai sukan ce mana a kullum wai idan kana so ka yi rayuwa mai kyau, ka rinka duba na ƙasa da kai. Zan ba da ƙaramin misali. Akwai program da ake unsu, in kuka bude YouTube, Facebook, duk dai inda za a ga bidiyo, suna kiran abin paternity court. Mafi yawanci, bari ɗauka misali a ce mutanen America, sai a kawo case ne da ga uwa ga 'ya'ya, bata san waye mahaifin ɗan ba, sai ta kawo mutum biyu, uku, hudu. Akwai wanda na ga yaro ne guda ɗaya, bai wuce shekaransa ko 17, takwas, tara haka ba. An kawo mutum ɗai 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 guda takwas, dukka takwas nan babu mahaifinsa a ciki.
Kowanne ana zo ana neman mahaifi.
Wannan through wannan DNA test din, mutum takwas, in wanda ya san program din ya gane me nake nufi.
Kuma ba a samu mahaifi ba.
Ba a samu mahaifin shi ba.
Subhanallah.
Har ita judge in ta ce mata akwai potential men, ta ce eh, tana ganin akwai wasu guda biyu. She wasn't even sure. Ya baki miji, Allah ya baki 'ya'ya, dangi, yan uwa, abokan arziki sun shaida an ɗaura miki aure. Don Allah, don Annabi, wannan kaɗai ya isa mu gode ma Allah, mu zauna mu yi ibada. Wannan zafin kishin, ga dai misali kwanan nan mun gani, zai kai ki ga zaki aikata abin da it will forever and ever be there with you. Abin bakin cikin shine zai iya shafan 'ya'yanki, jikokinki, tattaɓa kunnanki.
Zuri'a gaba
Kamar yadda na yi maganar legacy, na yi maganar in dai babu sunanki a Kur'ani, babu wanda zai tuna da ke.
To gara ki bar baya mai kyau.
A cikin danginki ma ba wanda zai tuna da ke, amma character ɗin. Duk zafin kishinki, ki roki Allah ya huci zuciyanki, ki yi focusing on tarbiyyan yaranki, saboda abin da ya kawo ki kenan duniya fa, in dai ke uwa ce. Saboda menene za a kawo su karkashinki, ki zama wannan Google Map din, ki zama hanyar su na rayuwa inda za su samu ingantacciyar rayuwa. Abin da nake so mu gane, malamai sukan ce mana a kullum wai idan kana so ka yi rayuwa mai kyau, ka rinka duba na ƙasa da kai. Zan ba da ƙaramin misali. Akwai program da ake unsu, in kuka bude YouTube, Facebook, duk dai inda za a ga bidiyo, suna kiran abin paternity court. Mafi yawanci, bari ɗauka misali a ce mutanen America, sai a kawo case ne da ga uwa ga 'ya'ya, bata san waye mahaifin ɗan ba, sai ta kawo mutum biyu, uku, hudu. Akwai wanda na ga yaro ne guda ɗaya, bai wuce shekaransa ko 17, takwas, tara haka ba. An kawo mutum ɗai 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 guda takwas, dukka takwas nan babu mahaifinsa a ciki.
Kowanne ana zo ana neman mahaifi.
Wannan through wannan DNA test din, mutum takwas, in wanda ya san program din ya gane me nake nufi.
Kuma ba a samu mahaifi ba.
Ba a samu mahaifin shi ba.
Subhanallah.
Har ita judge in ta ce mata akwai potential men, ta ce eh, tana ganin akwai wasu guda biyu. She wasn't even sure. Ya baki miji, Allah ya baki 'ya'ya, dangi, yan uwa, abokan arziki sun shaida an ɗaura miki aure. Don Allah, don Annabi, wannan kaɗai ya isa mu gode ma Allah, mu zauna mu yi ibada. Wannan zafin kishin, ga dai misali kwanan nan mun gani, zai kai ki ga zaki aikata abin da it will forever and ever be there with you. Abin bakin cikin shine zai iya shafan 'ya'yanki, jikokinki, tattaɓa kunnanki.
Zuri'a gaba
Kamar yadda na yi maganar legacy, na yi maganar in dai babu sunanki a Kur'ani, babu wanda zai tuna da ke.
To gara ki bar baya mai kyau.
A cikin danginki ma ba wanda zai tuna da ke, amma character ɗin.